Rayuwa takan zuwa da ƙalubale, amma kowane ƙalubale yana ɗauke da darasi. Faɗuwa tana zuwa da koyarwa ne, koyarwar da za ta nuna ma hanya da matakin da za ka bi domin cimma nasara a gaba. A lokacin da ya kasance ka kasa, wayan adawa za su buga tamburan adawa, su buga tamburan adawan da zai kasance sun nuna faɗuwarka da gazawarka domin su nuna baka kai ba. Yayin da ya kasance ka yi nasara, za su alakanta wannan nasarar taka da bata kai ta kawo bane ba. Wasu ma daga ciki sai su ce ma mura ne ko kuma ba daidai ba. To amma a duk lokacin da ya kasance nasararka ta zama abin farin ciki wa magoya baya da kuma masoyanka, wannan daga nan tamburan murna ke buguwa, ya kasance ka zama madubin duba da kuma abin kallo. Mai wayo shi ke alakanta wannan nasarar taka da gwagwarmayarka, sai kuma ya auna ta a ma'aunin da zai kasance ya kalli darajar abin da ka fitar. Wannan shine zai kasance mafi kyawu da kuma ƙwarewarka a daga da ya kasance za a yi ma hukunci na adalci. Wasanni guda biyar ne suka rage a Saudi Pro League. Guda biyar ɗin da suka rage, idan Al Nassr ta samu damar doke abokan hamayyarta a cikin guda uku, zai kasance saura wasanni guda biyu, Al Nassr za a tabbatar da ita a matsayin zakarin gasar. Kun ga kenan tun kafin sauran wasanni guda biyu, babban dodo Cristiano Ronaldo ka iya kasancewa zakarar gasar Saudi Pro League. Daga lissafin Champions na yankin Larabawa, mataki na biyu, wasanni guda biyun da suka rage su ne kaɗai waɗanda Al Nassr take buƙatar ta samu nasara domin kasancewa zakarin wannan gasa. Haka ƙalubale kan zuwa, wasu lokutan sai nasara ta zo ma. Idan ya kasance ka faɗi, ba yana nufin ka kasa bane ko kuma ba yana nufin ba za ka samu bane, sai dai ba kowa ne ke da zuciyar ci gaba da nema ba, da dagewa da kuma sanya a zuciya, tabbas zan cimma wannan mafarkin kuma ya kasance na je zuwa matakin nasara. Babban dodo, wannan shi ake kira da greatness, wannan shi ake kira da babba, wannan shi ake kira da jagoranci. Sawa a zuciya ka faɗo mun ba za ta samu rasa ba. Sanyawa magoya baya da abokanan taka leda ƙwarin gwiwa da zai kasance mun yi duba da nasarar da za mu iya samu a gaba domin cimma mafarki da kuma haɗa nasarar da za ta bijiro ma da babban abu. To wannan shi ake kira da greatness. Idan ya kasance cikin kwanakin da suka rage wa babban dodo ɗaga kofuna guda biyu a kaka guda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr, ƙarshen cece ku ce, ko da mun ɗauki lissafin wannan kofin da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta tabbatar officially mu ajiye a gefe, sai mu alakanta nasarar farko, official trophy da suke kansilewa a wannan lokacin, sai su ɗauko wannan kambun su danka wa Cristiano Ronaldo. Babu yanda za su, sai dai su downgrading girma kawai, sai su alakanta hakan da kofin bai kai ba. Ba mamaki ma wasu sai su ce Saudi Pro League din menene? A wancan lokacin sun ce ya gaza ɗaukar league din, amma a wannan lokacin sai su alakanta su da league din bai kai ba, duk da cewa kwanakin baya babban dodo ya magantu ya alakanta sama da wasu league na yankin Turai. Mu ajiye wannan a gefe, batu ake na cimma nasara, batu ake na cimma mafarki, batu ake na dasa murmushi ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafar da ya kasance kana wakilta. Wannan nasara za ta zama abin kallo, nasarar da za ta bujiro da abubuwa sabbi a cikin duniyar ƙwallon ƙafa. Wa Cristiano Ronaldo babban dodo, 2026 za ta kasance abin tunawa. Wasu sun alakanta wannan ma da cimma mafarkin gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026, alakanta su da nasarar Al Nassr. Daga wannan lokacin sai a rufe kundin kace na ce yan teburin faɗa kan da kowa zai faɗi zuciyarsa: ina makomar Al Nassr, ina makomar Ronaldo a wannan kakar 2026-2027? Haɗe da ku a comment section.